Abun ya zo mana mu ma da tada hankali da mamaki da mai girma shugaban Nijar ya faɗa. Ba ta da tushe, ba gaskiya. Najeriya ba za ta taɓa yi wa Nijar zagon ƙasa ba. Najeriya ba za ta taɓa yadda wani abu masifa ya faru wa Nijar ba. Najeriya ba ta da fitina ko rashin zaman lafiya da makwabta kanmu. Dukkan mu muna zaman lahiya da Kamaru, muna zaman lahiya da Chad, muna zaman lahiya da Benin. Ya za a ce kuma za mu samu problem da Nijar? Ta ina?
Ita Jamhuriyar Nijar tana zargin cewa Najeriya yanzu haka tana ƙoƙari kuma ta baiwa ƙasar Faransa sansani domin sojojinta su samu hanyar da za su iya yakar Jamhuriyar Nijar.
Wannan ta ina? A ce Najeriya ce za ta ba wata ƙasa dama ta zo ta zanna don ta kawo wa Nijar hari ko fitina? Ina zai faru? Ta ina? Najeriya ba ta da wannan tarihi na yarda da ƙasashen waje su zo su zanna a ƙasanta. Ingila da kanta suka yi mana colonialism, ba su taɓa ko so ɗaya su ce wai za su kawo sojojinsu ya zanna a Najeriya. Amerika ba yadda ba ta yi ba, ba mu yadda ba. Sai da muka ce ba mu yadda ba su kafin su ce sun je wajen Niger. Niger suka ba su dama, daga baya Niger din suka zo suka kore su. Faransa ba ma Niger ba, duk ƙasashen da suka yi wa mulki haka suka dinga yi. Ba mu taba yarda da haka ba. A ce za ta zo ta buɗe sansani a Najeriya ta zanna ko rana guda, belle ma a ce wai za ta kawo wa Niger ko wata ƙasa farmaki. Ina zai faru ma? Ba mu taba yi ba. Amma idan yanzu sojojin Niger suna fada da Faransa, ba dole su ma su ce mu fada da Faransa ba. Duk kamar yadda ba mu fada da kowane ƙasa a duniya. Najeriya ba da taɓa yi ba, musamman a ce wai har ma za a ce wai a kawo wata yan uwanmu fitina. Shi shugaban Niger har ma ya kira wurare a cikin Najeriya, don ya san Najeriya ƙwarai. Wannan wuraren da ya kira ɗin nan, muna neman ku yan jaridu da kuma mutanen da suke community a wurin din, don Allah ku je ku duba ko akwai wasu baki, kowane irin bako ma, balle ma a ce Faransa. Muna tabbata mutanen Niger, Najeriya ba za ta taba zama musu matsala ba.
Masana suna ganin cewa wannan abun da ya taso ɗin nan babbar barazana ce ga harkokin tsaro da suka shafi ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a Najeriya da kuma Jamhuriyar Niger. Ba ganin wannan abu ne da za ya kamata a duba shi?
Ai shi ne muke nema tun da muka shiga nan, muna yaƙi da 'yan ta'adda, bandits, kidnappers, IPOB, 'yan Niger Delta, ko ta ina muna ciki, kuma Allah Ubangiji na bamu nasara. Muna neman 'yan uwa, kusan muna cikin matsala guda ne, abin da ya taba Najeriya ya taba su. Ya kamata Niger ta su fahimta akan cewa Najeriya ba problem ba ne. Ma 'yan ta'addan nan su ne mutanen da suka matsa mana. Dukkan abin da suke yi a Niger suna yi a Najeriya. Mu haɗa kai mu yaƙi da su. Mutanen Nijar su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa guda. Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana kamar yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo, ta ina zina zai faru? Wannan bai yi ba. Wannan don Allah shugabannin su sake dubawa. Kuma Nijar har yanzu ya kamata su sani akan cewa idan sun canja Faransa sun kawo wasu, suna kawo wani problem ne na gaba. Bai kamata ba a bar wasu ƙasashe kuma su fara su mawa gurbi na mutanen Faransa. Duk wanda ya zo zai zo maka yanzu a aboki ne, gobe zai zama maka masifa. Ka san akan cewa wannan, kamar yadda muka faɗa musu da kafin su yarda America ta zo ta buɗe sansani a wurin, mun ce mun kaskuyi sun bayar, amma yanzu sun gani. Yanzu ma muna ba da shawara, ku rabu da su. Najeriya su ne yan uwanku, ku dawo mu yi aiki tare.
Na san akwai yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin makotan ƙasashe kan yaƙi da ta'addanci, kuma Nijar ma tana ciki. Ina waɗannan yarjejeniyoyi, suna nan ko kuma dai ya suke?
Muna yi yanzu ma, kamar na Niger, abin da muke a tafkin Chad, wanda joint venture da muke, su Niger sun ce sun jawo sun fita. Muka ce su dawo don mu yaƙi da Boko Haram da sauran wannan mutane. Idan ba mu haɗa kai ba, wannan abubuwan ɗin zai ƙara kawo mana problem. Babu da niyya akan cewa mu yi nisanci yan uwanmu, dole ne mu yi aiki tare. Idan akwai kasuwanci ba laifi, amma wani ya zo ya amfani da mu don mu murguna yan uwanmu bare yi ba. Abin da kake gani yanzu ko muna mu'amala da Faransa, ba da maganan kasuwanci da kuma zamantakewa, zaman lafiya da kowa a duniya. Ba abin da Najeriya ta sa a gaba fiye da wannan abu. Mu muna neman yan uwa su zo mu aiki tare. Yan Nijar su sani akan cewa Najeriya ba ta da matsala da kowa, ba wani abu. Shugabannin kuma su fahimta akan cewa idan dai ana so a taimaka mutane, Ya kamata a zo a yi aiki tare.